Godiya ta tabbata ga Allah, majibincin lamarin bayin Allah salihai, Allah ka samu na cikinsu. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad, farin jakada babba ɗan Abdullah, da iyalan gidan shi tsarkaka daɗaɗa, da sahabbansa gwaraza kirkaka tsayayyu akan hanyar gaskiya. Allah ka haɗa mu da su cikin wannan gaisuwar, ba don muna da aikin ba, ya Allah, don falalarka da karamcinka da kyautatawarka da ihsaninka. ‘Yan uwa masu albarka, bayan wannan muqaddima da salati ga fiyayyen halitta, hutubata tana magana ne akan unwani mai taken hatsarin ba da kariya ga masu laifi, khatar difa' anil mujrimin. Mai laifi ne ya tabbata, kashe za ka kare shi. Shi yasa na ɗauko huɗubar ƙarƙashin ayoyi kamar guda biyar. Wasu malamai sun daga nan har aya 116 magana ɗaya take yi. Masu waya, ku dinga kashe wayoyinku, ku ji tsoron Allah. A kashe waya, a kashe waya, a kashe waya. Saboda haka, ibadallah, Allah ya faɗa a cikin aya mai lamba 105, ya ce: "Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nas bima araka Allah wala takun lil kha'inina khasima." Ɗauki aya ɗaya bayan ɗaya. A cikin Suratu An-Nisa, aya 105, Allah ya ce: "Mun saukar da littafi gare ka, ya Rasulullah, don ka yi hukunci tsakanin mutane bisa doron abin da Allah ke ganar da kai, bima araka Allah." Bayan jin wannan sai ce: "Akul ka zama lil kha'inina khasima." Khasima ay mudafi'an. Kar ka yadda ka zamanto mai ba da kariya ga kha'inai, maciya amana. Akul ka zama haka. A aya ta gaba sai ce: "Wastaghfirillah," ka nemi gafaran Allah. Rasulun karimun ma asa qattu rabbahu. Haka ya faɗa Alfazazi ko? Bai taɓa sabon Allah, amma Allah ce ka nemi gafaran Allah. To ni fa da nake yayi da ba kowa ba, kaifa? In shi an ce ka nemi gafara, ya ayyuhan nabiyyu taqillah. Tayyib, me za mu ce game da mu? Sai Allah ce ka nemi gafaran Allah. Allah ya kasance mai yawan gafara ne, rahim, mai jin kai. Aya 106. 107 sai sake maimaita abin da ya faɗa aya ta 105: "Wala tujadil anil ladhina yakhtanuna anfusahum." Kar ka yi mujadala, kar ka zama advocate, kar ka zama lawyer a harshe irin na zamani ga waɗanda ke ha'intar kansu. Wai kai lawyer, wai kai mai kare. Akul, sai ka halaka, sai Allah ya gama da kai tun daga nan duniya. Kar ka zama ba da kariya gare su. Sai ce Allah baya son, inna la yuhibbu, sam baya son, man kana khawwanan athima, duk wanda ya kasance mai ɗan karen ha'inci, mai yawan laifi, Allah baya son shi kenan. Da shi mai yi da mai bashi kariya, duk Allah na fushi da su. Kai kuma ka kira kanka lauya ne mai kare 'yancin ɗan adam. Na'am, ina ka samu wannan, ɗan uwa musulmi, ɗan uwa mai girma? Sana'a ta kai ku ga haka? Masifar ta kai ku ga haka? Gubar ta kai ku ga haka? Ashe guba kuka karanto? A'a, kar kai kuɗin goro, ba zama ɗaya ba. Akwai dakkan lauyoyi muminai wanda ba sa kallon tsiya su tunkare ta, su ce ai ba da baka muka shiga harkar ba, ai kafin mu zama lauyoyi mu musulmi ne. Sana'a za ta tafi, za mu mutu mu koma ga Allah. Suna nan daban. To ba da su muke magana akai ba. Akwai lalatattu, idanunsu ya rufe, sun shiga harkar ne yunwa ce take koro su kawai, su yi suna, buƙatar su burge yammacin duniya a wannan sun illegal practice, su ne kaza kaza kaza. In kai musulmi ne, ya kai lauya irin wannan, ga abin da Allah ya faɗa game da irinku.
Je ka gan duk malamin da ka amince ya fassara maka aya ta 105 Suratul Nisa, da aya 106 Suratul Nisa, da aya 107 Suratul Nisa, da 108 Suratul Nisa, 109 Suratul Nisa. Duk malaman tafsiri sun ce akan matsala ɗaya Allah ya jero su. Wasu ma sun ce har aya ta 116. Inna Allah an shirka bi. Allah baya gafara a shirka da shi. Suka ce dunnan ne. To tsaya tukun, dalilin saukar wannan aya. Imam al-Qurtubi da Ibn, duk malaman tafsiri su Bagawi suka ce waɗannan ayoyi sun sauko kan abu ɗaya ne da ya faru wata ran a Madina. Wani mutum ana kiransa Tum'atu ibn al-Ubayriq daga Banu Ghafar al-Madaniya, sai je ya sato dirra, sulke ta wani mutum sunan Qatadatu ibn Nu'man al-Madani. To ikon Allah, je ya sace sulken. Sulken na cikin, misali kamar ka ce wato wani zani, akwai kuma gari da ya ɓoye ciki. Bai sani ba, da ya sace sai tafi har da garin. Idan Allah zai tona ma gwazar ma asiri, sai ta ce zan tashi sama, kashewa za ta yi. Da ya tafi da garin, sai garin zirra dinga bi har ɗakin ƙofar shi, bai gane ba. Sai shi wani ba Yahude ne, Abu Ramal, shi ne ɓarawo. Shi kuma yana da shi musulmi ne. Magana sai Yahuda suka ce a'a, kar ku zalunci namu. Su kuma suka ce a ai musulmi ne, mu ba shi goyon baya, kada ka ga yanke masa hannu. Suka je gun maza da bayani sallallahu alaihi wasallam, ciya manzan Allah, wannan bai shi ne barawo. Aka tawo da bai ya ce wallahi ba sa abin da ya faru ya Abul Qasim, tunda ba zai ci ya manzan, tunda ba mumini ba ne, ban san da haka ba. Ta kai za a yanke mai hannu, Allah ya sauko da aya. Sai a to ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Aka sake koma aka yi bincike, aka bi sawun wannan hatsi ko gari, sai gashi sir tiriyan tiriyan, tinkis tinkis, har kofan gidan Tu'matu ibn al-Ubayriq. Daga nan sai bayyana shi ne ɓarawon. Akan wannan ayoyi 12 suka sauko, 12, kai lissafi tun daga aya 105 har zuwa 116, akan matsala ɗaya. A kulka taimaki wanda yake a zalimi ɓarawo. To ka kamanta abin da Tu'matu ya yi da abin da masu kare laifi a yau suke yi da sunan lauyoyi ne su wai. Ya kashe yarinya Hanifa 'yar shekara 5, yarinya in ka so ka ce jaririya. Bi ayyi dhanbin qutilat, laifin mai bai musu shi yayi ba, amma a dokar ƙasa wai yana da yanci ɗaukaka ƙara, kuma sai ya sai fito ya kare shi. To nan ne masifar. A shekara tullo ya zama guba a gun da yawa daga cikin lauyoyi kenan, ba dukansu ba wallah, nagartattu mun san su da yawa, har suna da ƙungiya da take ma inkari kan ɓanna, Mulan Muslim Lawyers Association. Suna da malamai cikinsu da almajiransu, suna da ethics, dokokin da ke musu jagoranci, kai abu kaza sa ama dokar musulunci, suna ƙoƙarin su, mun san da su. Amma akwai jairai fandararru wanda ba Allah ba ne a gabansu. Ina kuɗi yake? Ɓarawo in duk zai sata akan nan zai ba da kuɗi zai kare shi. Wai an karantar da su duk wanda ya zo neman kariya fa to ku ba shi kariya. Amma mai ban labarin sai dai kuma malam an ce da su, amma ku kalli girman laifi. Na ce abto ashe an kare muku magana.
Ashe kenan su ba doko kuma karantarwar sun aje ta gefe, ballantana kuma abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce. Menene laifin wannan yarinya Hanifa? Menene laifinta? Tsammani shine a zartar masa da abin da ya yi, tun da shi ma ya faɗa, a zartar da adalcin kotu. To me ake jira? Ku yi ta wuni wani ku yi ta yi ga abin da Allah Ta'ala ya ce. Kuma za a mutu, za a gamu da Allah, za ka yi bayani. Duk wani mai mulki da ke da dama ya haka ija da baya, duk wanda ke da iko ba fidda wannan haƙƙin ba, yana nan, wannan jinin yana nan har kiyama ta tsaya. Na yi farin ciki da wanda ya zana cartoon, ya zana cartoon na ita wannan yarinya marigayiya da wata wanda ya kashe ta. Sai take cewa, ya Ubangiji, ka min kyautar rayuwa, amma wannan ya kaɗar da ita, ya raban da ita. Hoto ne, ar-rasmul karikaturi, haka suke cewa, ar-rasmul hazli, cartoon al-karikaturi. To ai sako ake turawa. Zata da mai Allah Ta'ala ya ce, tsoron mutane kuke ji, a tashawnahum wal haqqan tashaw, tsoron su kuke ji, Allah ya ce shi yafi cancanta ku ji tsoron shi. Ku zartar da hukunci da Allah ya ce. Mai magana ya muku magana, karkari kuma sai me? Karkari mutuwa, duk za mu tafi. To me yana wani shayi akai? Zauna kar ka mutunto, zauna ka ci gaba jin tsoron, zauna shekara 1000 in zai yiwu. To muna magana akan irin waɗannan jairan masu kiran kansu lauyoyi, maciya amanar addini, kuma suna kiran kansu musulmi wai. Ɗaya kenan wannan misali a Kano kenan. Na biyu, alƙalai sun tabbatar mana shekaran jiya a Zamfara, da na jagoranci tawagar binciken suwaye suka jefa ainihin ƙur'ani a toilet, bisa wakilci da aka tura mu daga ƙasa. Muka kira su, alƙalan suka yi shari'a, suka ce wallahi malamin yanke musu hukuncin kisa. Ɗaya ce wanda ya kira sunan shi cewa ne a filla kai shi. Ɗaya kuma haka. Ma kusan me ya faru? Sai lauya musulmi ya fito don ya kare shi wannan ja'irin, sunan shi Mai Nasara Ibrahim, don ku ji sunan shi. Bayani ya bayyana karara, bayanan da alƙalai uku abin da suka gaya mana ya samu kusan kuka a lokacin. Ɗayan suna ce, malam, da aka zo da exhibit kotu, kotun bata zauna ba a lokacin. Ƙur'anai sun fi 30 a cikin toilet. Ce, what? La ilaha illallah. Ɗaya ce aka zo da ƙur'ani, malam, suka ce kuka muka yi, mun ka zama a kotun a ranar. Ƙur'ani ga baya caɓa-caɓa kai, da kuma Tanwirul Hawalik, sharhin Muwatta da Riyadus Salihin. Wannan kusan irin bala'in da muka gayyato ma kanmu, abin da muke gani a yau, muna girban mummuna aikinmu ne, da 'yan siyasa kuma ciki, matsiyata malam, maciya amanan Allah. A tsaye ku kare addini, kuna cin mutuncin addini, za ku gamu da Allah. Bayan Allah da jinin su ke zuba, wallahi sai Allah Ta'ala kama ku akai kafin ku budun in ba ku tuba ba. Kuma ina tuba ga waɗanda suka je lahira da jinaye? Ya ci gaba da gaya mana da aka zo, malam, sirinji cike da jini da wata kwalba ta ɗime wa ainihin kotun da ainihin ɗoyi, ashe kwanyen ɗan adam ne wai. Haba jama'a, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Me muke nema ne? Me muke so mu samu? Me kake so ka samu? Allahu akbar. Saboda duniya. Ya ce malamin yi namu da rubutaccen hukuncin ɗinɗime man kundi. Ya ce to ba mu kofi. Muna sa rai shugabanni su koma kan wannan magana. Sadda gwamnatin Zamfara, me ya faru? Sai an bi kadi. Mun tsokane Allah ne. Shi sa ko da bayan barin mu Zamfara, sai da aka kidnapping sau biyu.
Ko shekaran jiya an yi. Malam, za ku ce me yasa ba za mu tafi ba? Ya menene to? A sacin mana to misali. In dai Allah ya ga cewa duk da muka tafi, fallahu khairul hafiza. Shine mai karewa. Haka za mu zauna kenan? Mu rikito rigima tsakaninmu da Ubangiji. Ƙur'ani shi wajen guda 30. Masallatan da ake abu sai ka ce ba. Sai ka ce majigi. Ba Edo ko Kalaba aka yi ba, a nan cikinmu aka yi. Kuma da yawa bayin Allah Zamfara sun yi kuka, sun yi Allah wadai, saboda sun ba manufarsu ba ne. Abin da suka gaya mana sun girgiza mu, sun tsorata mu. Mun tashi kusan babu nauyi, amma dai mun sauke nauyin da ke kanmu. Za mu kuma miƙa rahoto inda ya kamata. Amma ku sani, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Abin da ya same ku na musiba, ko ka jangolo, haka Allah ya ce. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allah shadidul iqab. Ku ji tsoron fitina, in kuka jangalo ta ba ta tsayawa akan waɗanda suka rikito ta su kaɗai, za ta shafi. Yanzu yaron da aka kashe shi, mai ci? Mai ciki da aka halaka ta, laifin me ta yi? Wai saboda duniya, kila ko a yi mulki, ko a yi kuɗi, ko a yi suna. To da Allah kuma sai mai baya da kansa abin da za ka yi in ka samu duniya da kuɗin, to ka ce kuma ba za ka mutu ba, shikenan, don ka huta. Amma muddin ka san za ka mutu, ka kaɗe kafin ma mutuwar ta zo, ka san abin da zai faru. Akwai yiwuwar kai mummunan ƙarshe, ka gamu da fishin Allah, ka zamanto cikin 'yan sijjin, wanda mala'iku ke dukan ransu lokacin fitar rai, saboda ka yi ha'inci, ka ce kai musulmi ne, saboda duniya. Da wasu mata su ma da aka samu ƙur'anin a gidansu, har da mata cikin abu ɗin. Ya Allah, ya Allah, kar ka mu da aikin wawaye cikinmu, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, kar ka mu da laifin wawaye cikinmu.
Amin.
Allah, mun yi inkari, ba mu amince ba, mun yi Allah wadai. Bayinka ne, in za su gyaru, Allah ka gyara su.
Amin.
Sun cutar da al'umma, suna kai. Sun zalunci manhajin musulunci, suna kai. Sun ci amanar Annabi Muhammadu, suna kai. Amma wallahi Allah ba zai ƙyale su ba. Wallahi billahi tallah. Ƙa'ida ce. Jinin da ke zuba haka. To matsalar a ce wai lauya a ɗauke shi ya ba da kariya. Shi wannan ɗayan ya ɗauki lauya. Suka kira sunan lauyan. Wani yaro cikin tawagar tawa alƙali ne, sai ce, "Ah, wani na cikinsu?" Aka ce shi ne lauyan. Amma kwanan nan ya mutu. Ya je game da aikin da ya yi. Ka ji sha'anin Allah ko? Ka ji sha'anin Allah ko? Wani ya ce mutuwa takan zo kamar kiran waya, ba da sani ba. Yau gari kiran waya, ai akwai miss call, ai akwai miss mutuwa ne? Ta zo, ta zo. Allah ka tsare mu, ka kare mu. Ka kiyashe mu da fadawa cikin mummunan aiki.
Amin.
Tsokaci na ƙarshe, shi ma yana da alaƙa da kusan haka. Ɗazun wani ɗalibi ya kira ni daga wata unguwa a New York, America, cikin ɗalibanmu ne. Ya ce, "Malam, mun wayi gari mun binne musulmi a unguwarmu a New York City wajen 17." Na ce, "Corona ce ba corona ba ce? Me ya faru?" Wallahi haɗari ne kawai na wuta, gobara, duk ta laƙume su, 17, ba kafiri ɗaya cikinsu. Allah ya ji kansu. To abin da ya ja hankalin cikin maganar, ya ce da sanatocin da ke unguwar da ke wakiltansu a majalisa, da mayor, wani ne mayor, magajin gari kenan, da jami'an gwamnati, duk suka taho suka jajanta musu, kuma sun san duk musulmi ne. Nan take suka ba su taimakon dala miliyan 2 donation.
Da na yi lissafi dala miliyan 2 sau 500, in dai kuɗin kenan, balantana ya wuce, sai na ga naira biliyan 1 ne. Bilba la bilmim, bilba. Saboda mai sanin haƙƙin mutanensu. Amma na ake ba mu labarin wani babban ɗan siyasa ko a wata jiha ne, mai masa hidima, yi wahala da shi, aka kashe shi. Da ya je gun iyalin sai ba su 10,000. Aka ce, "Kika karɓa?" To ya zan yi, talauci ya dame. Ma'anan magana. Ya Allah, ya Rab, ya Rab. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم عليك بالمنافقين. اللهم عليك بالمجرمين. إن كانوا مهتدين فاهدهم يا رب العالمين، وإلا فأهلكهم يا رب العالمين. اللهم قنا شر أنفسنا يا رب العالمين. اللهم من علينا بالهداية. Allah ka raka mu da aikin wawaye cikinmu. Allah ka gyara zukatanmu, ka ɗauke mana fasadi da musiba da tashin hankali da kowane ya rabbal alamin. Ibadallah, صلوا وسلموا على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وقوموا إلى صلاتكم.